Ku kasance tare da sashen Hausa na Garkuwa FM domin shan labarun duniya da ɗumi su masu gamsarwa da ƙayatarwa za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba. Hakan masu amfani da yanar gizo kuna iya ziyartar shafinmu na garkuwainfo.com. Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba.
Mara da ke kira sashen Hausa na Garkuwa aka lalabo mita 107 lokacin kawo muku labaran sashen Hausa, mai gabatar da su Iliya Mumuni. Madala, a cikin shirin za ku ci yau take shekara guda cif da ƙungiyar nan ta ƙasashe mambobin IS kenan suke cika shekara guda domin fice daga ƙungiyar CEDEAO mai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Muna ɗauke da ra'ayin waɗansu al'umma mabambanta a cikin wannan shiri. Bai da haka muna ɗauke da bayanai akan mahimmancin cin karoti da yanzu haka al'umma ke ci gaba da tururuwa da mamusasa a cikin gari. Wannan ne da sauransu za mu je a cikin shirin, kuma sai a biyo mu sau da kafa kamar haka. A yau 28 ga wannan wata na Janairu ƙasashen ƙungiyar IS, wato mambobin ƙungiyar IS, Nijar, Mali da Burkina Faso suke cika wa'adin shekara ɗaya da ayyana ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka cewa da CEDEAO ko kuma ECOWAS. Ɗaukar wannan mataki dai na ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar ta IS da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji ya biyo bayan irin barazana da sha gani ɗaya bayan ɗaya daga ƙungiyar ta CEDEAO ko kuma ECOWAS. Barazanar da yanzu haka su ta kai tura ta kai bango su ka jure mata. Akwai mutane dama da suke goyon bayan wannan ficewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Abdulkadar Habu, jagoran ƙungiyar wato M Sosonde M ta birnin Maradi, ya jaddada wannan tasa aniya kamar haka.
Lakadan yau fa ƙasashen IS, Nijar, Mali, Burkina ana ma shirya gangami ko ina dukka cikin jihohi. Mu nan Maradi insha Allahu misalin ƙarfe 3:30 a nan tribune ne za mu haɗu a yi jawabai, a yi addu'o'i, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya kare espace kinmu na IS da kuma ya ƙara zamnar da ƙasashen mu lahiya. Dan saboda wannan huta da muka daga ECOWAS, ai ba dan saboda rai ya so ba ne ba, abubuwa ne wanda sun biyo baya wanda aka ce in masara ta ji zahi take huɗu da kanta. Bayan juyin mulki da aka yi Mali, Nijar da Burkina, an gani yadda ce yawo kenan ta yi ca ta azama na karan tsana. To da muka buga lissafi muka gani wai ashe ba ma laihin sai yawo kin ba ne. Wasu ƙasashen yamma na ƙasashen Turawa, musamman mu na sai mun ci ƙasar Faransa, suke so su fake daman da sai yawo kin nan da ita ce suke yi mana wani riƙon talala. Don saboda ita sai yawo nan an kafa ta ne saboda ta bunƙasa da tattalin arziki ƙasashen yammacin Afirka. Ba na a ce a yau zo a yi demokradiyya ba ne, a zo a yi kaza a yi kaza. Tunda aka girka sai yawo 1975, babu ƙasashe dukkanin cikin sai yawo da suke demokradiyya. Demokradiyya sai 1909 ne ma aka fara shiga wanda ake cewa kamar a ne 90. To kenan sai yawo kinan ta ma riga demokradiyya mu ta Afirka, amma yau sai aka zo aka fake yau sai yawo da kai wani abu aka karanta ba ai kaza ba ai kaza ba, takunkumin da suka aza mana, hatta ma da barazanan kawo hari, kai hatta da harkar su magani da wutar lantarki wanda aka katse ma al'ummar Nijar. Wannan abu ai rashin imanin ma ya yawa, ko da cikin halin ba ga maciji muke da CEDEAO ba, wannan abu da suka yi bai dace ba ga al'umma. Mun yi ta kira kiraye, amma da muka gani abin nasu ba nasu bari ba ne, sai muka ce bari mu yada ƙwallon mangwaro mu huta da guda. Kuma hutan mu daga CEDEAO wannan bayan mun ginda dalilai kuma ba mu liƙe ƙofa ba. Ƙasashe wanda saura suke cikin CEDEAO wanda musamman muke da iyaka da su, muka ce rejejeniya wanda akwai ta ƙasa da ƙasa tun fil azal, ita za mu ci gaba da aiki da ita na shiga da huta ba tare da an tsangwami mutum ba. Don saboda tun kafin a yi CEDEAO ɗan Nijar ke zuwa Nijeriya ya dawo lahiya lau, haka su ma 'yan Nijar su zo lahiya lau, bayanan su shigo Nijar haka nan. Kuma bayan an yi CEDEAO ma, takardun CEDEAO ma ba su ma tsina namu al'umma mu wani abin a zo a gani ba. A takardance ne yau in zaka shiga za a ce ka shiga salim alim ka dawo, amma da 'yan amsho kawo nan ba da nan a dan mugu guna maka suna shan wahalhalu, al'umma suna gayi kan boda. Kenan mu abu wannan dama ce ma IS sun ce kowa su buɗe take, kuma dan Nijar in yana so ya tafi ko ina ba a ce ba dole ne sai an tsunguma miki saboda mu daga CEDEAO su ma haka nan. Kenan abin da muka so bayan wannan shekara guda ta cika, tunda ba su mutunta alƙawla da suka yi mana ba na za su dawo kan turba ta gari, sai mu gani abin ana magani ke na ƙaba, to muka ce ban ma dawowa.
Tunda kamar mutum ne ya ce ka zo ka zo an hwasa, kuma ka gan shi ba ka ga hannun salin alin ba, ko yana da kota ko yana da kunku ya ce ka shigo, to dole ne ba za ka shigo ba in ba ka ga hannun tabbata lalle sun sake ba. Kundi ne na CEDEAO ya ce in ka huta shekara guda ne shikenan, babu zancen aje a dawo. To yanzu kuma suka ce bayan kundin wannan an ƙara mana wani dalilo na wata 6 wanda ba mu san ba ko na menene. Da can ana cewa da ita za a fake a kawo mana hari, da ita za a yi kaza, za a yi kaza. To muka gani har yanzu wannan su o'o da wa'yancan kin har yanzu ana ta kuskuskin da CEDEAO. Kenan mu wannan tilasta mana ne aka yi maka bar wannan CEDEAO kin. Al'umma su gane ba dan rai ya so ba ne mai, amma tun kafin a yi ta babu Nijar, babu Nigeria. Bayan an yi ta kin mai ta tsina na mana mahi a'ala. Abin da al'umma ya kamata su yi, su kawo goyon baya ga hukumomi, a je a diba tiriyan tiriyan takardu wanda ake nan ana gyarawa na AES, a ci gaba da saita su, a gyara su, ya zamanto za su kare mutuncin ƙasashenmu kuma su kare tattalin arzikinmu. Mu da su Allah ne ya shata taswira tare muke, haka nan ne iyaka da Najeriya, mutum bai isa ba ya zo da saboda sai da ce zai gusa ta. Haka nan ne da sauran ƙasashe su ma Mali da Burkina da sauran ƙasashe. Kenan wannan abu bai kamata ba Turawa yamma dama su ne masu kama rabuwan Kano, a zo a ce ga ECOWAS, ga Afirka ta Yamma, ga ta tsakiya, ga ta kaza, ga ta wani ne. Su kuma can Turawa suna cewa ku zo a yi tarayyar Turai, ku zo a yi wani ne. Mu kuma Afirka an zo sai a ce a rarraba mu. Rarraban Kano na shi ke kawo kullum muke dawama cikin rashin tsaro, cikin talauci, cikin komai, dan saboda sun yi so su gan mu haka nan, dan saboda suna ci gaba da tattalin arzikin mu, mu su bar mu cikin talauci.
Abdulkadar Habu kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan wannan ficewa a nan birnin Maraɗi kuka saurara. To sai dai a tana shi ɓangare Abdulaziz Muhammad wanda yake zama ɗan asalin Najeriya ya ce ko alama wannan ficewa ba ta yi musu daɗi, musamman idan an duba ta a hukumance. Ga abin da yake cewa.
Muna ƙara jaddada cewa Najeriya a gwamnatance ba mu ji daɗi ba ƙwarai na wannan yunƙuri na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, domin al'ummomin wannan yanki al'umma ɗaya ce, in banda turawan mulki da suka zo suka rarraba mu, amma akwai alaƙa mai ƙarfi da 'yan uwantaka, balle kuma in aka yi magana musamman arewacin Najeriya da kuma Nijar. Mu a san kanmu shine su yi ƙara nazari sosai su kuma saka so da ƙaunar al'umma a gaba, domin idan wannan abin aka ci gaba aka aiwatar da shi, al'ummomin ƙasashen nan namu talakawa su ne kusan za su fi shan wahala, musamman ganin irin yadda ake da alaƙa da daɗɗiya ta auratayya, ta cinikayya da ake yi yau da kullum. To ya kamata a sake nazari, tunda akwai lokaci da aka sake ɗibawa daga nan har zuwa tsakiyar wannan shekara, wato zuwa watan Yuni, da ake sa ran waɗannan ƙasashe su yi tunanin ƙara dawowa dai cikin wannan.
To dangance da haka muna ɗauke da ra'ayin al'umma dangance da yau take cika shekara guda kenan cif da wa'adin da ya kamata a hukumance ƙasashen da suka ayyana ficewa daga ƙungiyar ta CEDEAO ko ECOWAS, cewa da Nijar, Mali, Burkina Faso da Sota. Ga ra'ayoyin waɗansu al'ummar suka aiko a nan Radio Garkuwa.
To kenan kun ga zama cikin irin wannan yanayi ba wani zama ba ne mai amfani ba. Kenan dole mutum ya san ina dare ya mashi tun da wuri. To alhamdulillah, ita daga cikin ita wannan ƙungiya a tsari ba yana nuna a ka zama to ba ka da wata alaka da ƙasa ba ne. Akwai ƙasa, alaƙa ta ƙasa da ƙasa tsakanin ni da kai mu ƙulla alaƙa ko da ba mu cikin ƙungiya guda, kuma ko da muna cikin ƙungiya guda. Akwai irin su ƙungiyoyin da aka yi su Conseil de l'Entente, akwai ECOWAS kin, sannan kuma akwai su, sannan kuma sun amfanar da talakawa abubuwa da yawa, wanda ko yanzu akwai yarjejeniyoyin suna nan a ba rushe su aka ba, kuma ƙasashen ana nan ana ta hulɗa, hulɗar ba a rushe ta ba. Kenan shine nake kira ga mutane mu fahimci cewa a hita daga cikin ECOWAS ba yanke hulɗa ba ne da ƙasa, a ƙungiya ce, amma alaƙa ta da ni da kai tana nan. Kuma in mutane suka tsaya suka lura, ita da kanta ECOWAS cikin sauran ƙasashen da suke cikin ga halin yanzu, wasu sun fara gano matsalolin da ke da kwai ciki, sai dai har yanzu akwai kuma sauran san ran da ke da kwai ciki.
Waɗannan sojojin ni a nau hange su suka yi ta daga cikin CEDEAO, ba Nijar ta hita ba, saboda zaɓaɓɓen gwamnati shi yake tsarin hita ko a zauna, ba soji ba wanda ya zo ta ƙarfin bindiga. Kuma ni a nau ra'ayi sun duba mahangata na ga soza nan sun zo ba dan 'yan Nijar ba, sun zo saboda manufarsu ta daban. Da soza nan sun zo dan Nijar, ba za su taɓa rufe ma mutane boda ba wadda take kama mutane sauƙin rayuwa, su ce a'a matsalar tsaro akwai. Sai na ga idan matsalar tsaro ce, ai daga Mali da Burkina Faso ake shigowa ana mana ɓanna. A'a, waɗannan su suka kama musu suka wannan aika aika ta wannan juyin mulki da wannan, amma hita su jawo kan wannan muna Ƙalubale da ita duk waɗanda suke cikin ƙasashen da ba na an na sai da yawo, ƙasashe na waɗanda a cikin ECOWAS, to suna bakin ciki tir da Allah wadda rai da hita daga cikin wannan ƙungiyar da aka yi, saboda tana da amfani ga wanda ke tawa shi. Inda abin da muke kira ga dukkan mutane, kowa shi sa tunanin shi ya duba.
Abin da za mu ƙara kira ga wannan shugabanni namu, da Allah da Annabi, ƙasashen nan namu suna da buƙatar abubuwa, talakawa suna da buƙatar abubuwa. Ya kamata a bullo da abubuwa na ci gaba. Ga mu da matsaloli na talakawa, ana cikin wani hali, ga mu da matsaloli na rashin zaman lahiya waɗanda yake wanda aka haddasa mu. Kuma gaskiya fi sabilillahi, duk abin da ke kawo irin haddasa wannan matsaloli, mafi yawanci cewa akwai wata kabila take ana zaluntar ta, wanda kuma ita gwamnatin bata kula ba. To waɗannan ya rashin kwanci hankali, ya kamata kowace kabila cikin ƙasa a riƙa mata adalci, dan shi yan adalci ga kowa. To amma ya ƙwarar raba talaka da talauci, a ƙirƙiro da ayyuka na yi wanda za a hana mutane zaman banza, saboda shi hana mutane zaman banza.
To kar ku manta, waɗannan rahotanni da labarai suna zo muku ne akan mita 107 gidan rediyo Garkuwa FM a nan birnin Maradi. A ranar Asabar kin ta wuce dai ne ministan cikin gida na nan jamhuriyar Nijar, wato Janar Muhammad Tumba, ya gabatar da wata raskwana ayyukan ofishin ministan cikin gida, inda ya yi wato bita akan game da irin dokokin da tafiyar da ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasa da ake cema ONG, inda yadda suke gudanar da ayyukansu a nan Nijar. Ga abin da kuma shi ministan yake cewa.
Rien que pour les
Game da abin da ya shafi ƙungiyoyin ONG masu zaman kansu kaɗai, muna kiyasta 4,122 da aka tabbatar da su, daga ciki 332 na ƙasashen waje ne. Gaskiya muna nan muna aiki domin ganin waɗannan ONG sun yi aiki bisa gaskiya. Da fahimtar waɗannan ƙungiyoyi da abubuwan da muke so, nazarinmu da bincikenmu sun nuna mana cewa yawancin waɗannan ONG ba su tafiya bisa doka, suna kuma aiki da abokan da ke kawo mana yaƙi ta hanyar halayyar su da ba ta da kyau. Mun lura kuma a wannan ɓangare yawancin su, har ma cikin ONG da ke kawo mana wani abu, shugabannin nasu suke jan kuɗin su. Za ka ganin ONG da ba su da asusun banki, ba a san inda suke ba, kuma suna bin bayan wasu kuɗaɗe. Hakan ba ya rayar da ƙasa. Muna nan muna aikin tsara su da sanya ido ta yadda ayyukan su za su taimaka wa ci gaban ƙasa da al'umma.
Amfani da ɗanyen karoti abu ne mai alfanu ga jikin bil'adama.
Tumarla, da fatan za a gawarce mu dangance da kutsen wannan rahoto. Mutane dama dai yanzu haka a nan Maraɗi na amfani da cin ɗanyen karoti, to sai dai yawancinsu ba san amfanin ɗanyen karotin ba a jikin bil'adama. Abdulhadi Musa ya haɗa mana rahoto akan amfanin cin ɗanyen karoti, gashi kamar haka.
Amfani da ɗanyen karoti abu ne mai alfanu ga jikin bil'adama. Ɗanyen karoti dai abinci ne mai gina jiki, yana gyara fata, yana gyara haƙora, yana ƙara gani, sannan amfani da karoti yana hana kamuwa da wasu cututtuka. Siraji Musa Gulbi, masana abinci mai gina jiki ga bil'adama, ya bayyana wasu daga cikin amfanin ɗanyen karoti.
Na farko dai karot yana da wani sinadarai wanda ake ce ma vitamin. Akwai wanda ake ce ma vitamin A da B da C kuma da A. Sannan kuma wanda ke cin karot ala kulli halin yana iya taimaka mashi wajen fannin abin gashin shi ko wajen dongul, yana gyara akaru da ƙari. Shi yake kawowa wani lokacin har da gyaran fata ma. Don za ga duk yawanci mayukan da ake shafawa ga jiki, za a ganin akwai adadin wannan na abun karot. Menene na sinadarin na wanda ake ebowa don yana da sinadarin vitamin A. Akwai wani abu wanda ake cewa beta carotene. Lalle shi ne wanda ainihin mutane wanda suka yi za ka ganin ko hira ake sai ka ji an ce mutum da an ce ba ya gani da kyau, sai ka ji an ce a'a, wani a dinga cin karot. To shi karoti wani abu ne wanda in dai kana cin shi zai kara maka lahiyar ido da gani yadda ya kamata. Amma kuma in irin wannan matsala ta samu cikin ciwon ido irin wannan, dan kan mutum ya ce a'a, ido na na ciwo, kawai bari in ci karot ya warke. Kuma sannan akwai uwan da a kimiyyance ake cewa legume ɗin da ake ci don mutum ya rage kabrin jiki.
Eh, ya rage kiba, ya rage nauyi.
Yawwa, ai ka san akwai wanda za a cewa to yanzu ka koma cin irin nau'in kaza, to a cikin cin abincin da za a iya zana ma karot shi ma ana iya zana da shi.
Na ci karo da Isyaku Ibrahim mai shekaru 46, yana sayan karoti ɗanye kan titi. Kusan ko da yaushe dai yana cin karoti, wani lokaci ma har ya saya ya kai ma iyalansa.
Karot abu ne abu marmari. A ni a kullum mai inda na gan shi, inda lokacin shi ya samu, to kawai ina son shi. Saboda haka muna sai mu kai shi har gida, na gan shi ina buƙata na sai shi. In ni ne kaɗai yanzu haka zan tahi, ina iya saya na 10 hakan ga in tahi. In kuma zan tahi kamar ko fada ko gida zan yi, in sai na 20 in zuba leda in je a wanke. A misali ɗanye ne a wanke kawai. Likitoci na mun faɗakarwa bisa kan akwai vitamin, kuma kamar harkar ido na vision wanda yana ƙara shi. Ko cikin harkar miya wannan mata na amfani da shi kai akai.
Bincike ya nuna cewa yau shekaru 5,000 aka soma noman karoti a yankin Asiya. Asalin kalar ɗanyen karoti dai fari ne, ya koma oranji, ya koma kalar ja, sannan ya koma kalar masala, daga bisani ya koma cincin bala ko biyole. Sai dai an buƙaci a wanke karoti da ruwa da sabulu kamun ake amfani da shi don kiyaye kai daga kamuwa daga cututtuka.
Tumar la ina ga da wannan muka zo ƙarshen labarin na wannan rana zuwa madadin dukkanin ilahirin abokan aiki wanda suka tallafa mana mu gabatar da wannan shirin. A madadin shekaran kan shi wato Abdulkarim Idris da ke bisa na'urori, Liyamun da gabatar nake cewa a cigaba da kasancewa shirin mita 700. Kamar nake huta yana ɗauke da sanarwa kamar.